Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar Su. Abba da yake zaune akan kujera ya kalli Umma da ta haɗe rai ya ce, "Kin ce za mu yi magana kuma kin zo kin zauna baki ce komai ba. Ya kuka yi da mahaifin yaron nan Z? Wallahi kin ga ban samu na je ba, ayyuka sun yi min yawa sosai, sai dai gobe in Allah ya kai mu. Ka san da cewa ya zo gidan nan?" Ta faɗa tana mayar da hankalinta kansa. "Me? Yaushe kenan?" Ɗazu ya zo da yamma ya tarar da Khalid a wajen Ibtisam. Kai baka ga tijarar da ya yi a gidan nan ba. A kan ido na ya fesa wa Ibtisam hayakin taba a fuska ya kuma mari Khalid, abin takaicin ma ko neman izini babu, kawai sai ganin sa muka yi a gidan nan. Shiru Abba yayi yana sauraron ta har ta kai ƙarshe, kana ya ce, "Ikon Allah, shi kuma wannan yaron haka za a yi da shi? Duk inda kake tunanin mara tarbiyya yaron nan ya wuce nan. Ido na fa ya kalla ya ce min wai dan na yi masa kwarjini ne da babu abin da zai hana bai ɗauki mataki a kaina ba idan na ƙara masa magana. Ni fa ya kalla ya ce min ya tsani Ibtisan amma baya son ya ganta da kowa, ka ji wani ikon Allah." Umma ta ƙarasa faɗa tana riƙe haɓa. "Insha Allahu gobe zan je mu yadda za mu yi da mahaifin nasa," Abba ya faɗa yana ɗauko waya a aljihunsa. "Ni ba wannan ba, ya magana shigar da ƙarar nan? Dan ni dai sam ba zan amince ya ci banza ba wallahi, duka za mu yi magana da mahaifinsa a gobe." Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Z kuwa a ranar ya saka aka kwashe kaf kayan da yake ɗakin aka zuba wasu, hatta kafet ɗin ɗakin sai da ya canja don sam bai amince da ɗakin ba. Bayan tafiyar Hamid, yana zaune a gefen gadon hotel ɗin da yake yana aikin tunani. So yake ya gasgata maganar Hamid na san Ibtisam yake, amma sam ya kasa. Tabbas ya san yana jin ta a ransa sosai, yana kuma so ya ji maganar ta ko da rashin kunya za ta yi masa kuwa. Baya so ya ganta da wani ko kaɗan, yana jin zafi sosai a ransa. Kenan hakan yana nufin ina son ta ne? Yayi maganar a fili yana tambayar kanshi. Tunowa da auren Iman a kansa ya saka shi jan dogon tsaki a fili ya furta, "Kawai dan sun cika burinsu na su kashe ni shi yasa suka aikata haka." Kawar da tunanin yayi a ransa ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Washe gari cikin ƙasaita yake shigowa cikin falon, hankalinsa na kan wayar sa kawai ya ji yayi karo da mutum. Wayar hannunsa ta subuce ta faɗi akan tiles. A fusace ya ɗago kai suka haɗa ido da Anta Amina da take kallonsa ita ma. Har zai yi magana sai kawai ya fasa, ya tsaya ƙiƙam yana jiran ta miƙo masa wayarsa. Kamar ta fahimci me yake nufi ta duka ta ɗauko masa wayar ta miƙa masa. Ba kunya ya saka hannu ya karɓa da niyyar barin wajen. "Z," ta faɗa cikin taushin murya. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba don yadda ta kira sunan nashi ya shige shi sosai. "Baka tunanin wata rana za ka yi da na sanin abin da kake yi min?" Ta tambaye shi tana harɗe hannunta a ƙirji. In slowly ya juya ya zuba mata idanunsa ya ce, "Da na sani? Ni zai na yi da na sani? Ban santa ba. Ba na fatan kuma na santa a nan gaba. Riƙe wannan a ranki." Yana faɗar hakan ya ci gaba da tafiyarsa. Murmushi ta yi tana kallon sa har ya ɓace, ta girgiza kai ta bar wajen ita ma. Tunda ya hau saman yake ƙare masa kallo, ganin an yi komai yadda ya ce, komai an canja, hatta AC da TV an canja. Ƙarewa falon kallo yake kafin ya shiga ɗakin, nan ma babu abin da ba a canja ba sosai, ɗakin ya burge shi. Ya zauna a gefen gado yana juya wayar da ke hannunsa tare da kafawa hoton mahaifiyarsa ido. Ajiyar zuciya yayi kawai, gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi a ranar. Ji yake kamar ya rasa wani abu a ɓangaren jikinsa, dalilin da ya saka ya zo yana kallon mamansa. Amma sai ya ji kewar ba ta wannan ɓangaren ba ce. To me yake ji? Abin da yake tambayar kansa kenan, amma ya rasa amsa. Ganin Daddy yana masa waya ya saka bai ɗauka ba, ya miƙe ya fito daga ɗakin ya sauko ƙasa, direct falon Daddy ya nufo ya shiga da sallama a hankali. Daddy da yake zaune ya amsa yana kallon sa har ya ƙaraso ya zauna akan kujera. Ya kalli Daddyn da ya zuba masa ido ya ce, "Daddy, ina kwana?" Ya faɗa shi ma idonsa a cikin idon Daddyn. "Lafiya lau son, sai na ga ka saka an canja komai na part ɗinka, lafiya dai ko?" "Lafiya Daddy, kawai ban amince da yarinyar da ta zauna a ɗakin bane, that is why." Z kenan, ko ma dai meye matarka ce. Yauwa, ya batun yarinyar da ka sace tana gidansu?" Ya bashi amsa a taƙaice. "Z, me yasa ka ɗauki yarinyar mutane? Baka da kunya? To dan ba ta da kunya sai ka sace musu ya? Hukunci na mata kuma na dawo da ita ai. Ina fatan baka mata abin da ka ce ba." Ɗago kai yayi ɗan saci kallon Daddy.
Daddyn nasa ya ce, "Ban yi ba." Ajiyar zuciya Daddy ya ce, "Me yasa ka fasa?" Ya faɗa yana kafe shi da ido. "Haka kawai, Dad," ya bashi amsa yana ɗan gyara zama. "Ka kyauta. Let me tell you something, Happiness. Ka kusa samun sibling," Daddy ya faɗa da murmushi a fuskarsa yana kallon sa. "Sibling from who?" Zaid ya tambaya da alamun mamaki yana kallon Daddy. "From your stepmother." Dan zaro ido kaɗan yayi, kana ya taɓe baki ya ce, "Dad, da girman za ku wani haihu yanzu? A gani na aiko wuce haihuwa," ya faɗa kansa tsaye da iyakar gaskiyarsa. Murmushi Daddy ya yi ce, "Akwai wanda yake wuce kyautar Allah ne, Zaid? Oke, Allah ya raya ake cewa ko? To Allah ya raya, zan je wani waje," ya faɗa yana miƙewa tsaye. "Ina za ka?" Kallon Daddy yayi kamar baya son faɗa masa kafin ya ɗaure ya ce, "Yanzu zan dawo." Daga haka ya fice kawai, bai sake waiwayen Daddyn ba. Kicibis suka yi da Iman tana ƙoƙarin shiga wajen Daddy. Ko kallo bata ishe shi ba, kamar bai ganta ba yayi ficewarsa. Fasa shiga wajen Daddy ɗin ta yi kawai, ta yi cikin gida, ɗakin da Anti Amina ta saka ta dawo. Nan ta shiga ta ɗauko waya ta kira mahaifinta. "Abba, mun haɗu yanzu amma ban ga wani canjin komai ba a tare da shi, don ko kallo na ma bai yi ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Daga can ɓangaren ya babba ya ce, "Kuma kin tabbata kin yi amfani da shi yadda ya dace ko, Iman? An bani tabbacin in dai ya shaƙi ƙamshin turaren nan ba zai sake miki musu ba har abada." "Wallahi Abba, na saka amma ko kallo na ma bai yi ba, yayi ficewarsa kamar ma ya manta da ni a matsayin matarsa." "Shikenan, ki yi amfani da ɗayan, tabbatar fatar jikinki ta gogi tasa ko yaya ne." Shiru ta yi tana tunani kafin ta ce, "Amma Abba, wannan kamar ya fi wahala." Hajiya Batula da take a zaune kusa da shi ta amshi da faɗin, "Haba Iman, kamar ba mace ba, ki san yadda zaki ko hannunki ne ya haɗu da nasa mana." "To Ummi, zan gwada anjima," ta faɗa a sanyaye. Da ita fa lamarin ya fara bata tsoro, ta yaya jikinsu zai haɗu da na Zaid? "Yauwa, ko kefa ai ba zai da keki a banza ba, wallahi duk sai mun fanshi abin da ya yi miki," Ummi ta faɗa cikin sigar lallashi. Da haka suka yi sallama, ta kashe wayar tana tunanin mafita. Zaid kuwa tun da ya ɗauki mota kawai tafiya yake ba tare da ya san inda za shi ba. Bai tsinci kansa a ko ina ba sai a ƙofar gidansu Ibtisam. Karewa gate ɗin gidansu kallo yake, yana jin wani irin sanyi yana ratsa shi. Bacin ran da yake tare da shi yana gushewa a hankali. Kewar da yake ji a jikinsa a hankali yake ji tana gushewa. Ajiyar zuciya yayi ya kifa kansa akan sitiyarin mota yana sauke numfashi kamar wanda zai yi gudu. Daga daren jiya zuwa lokacin ya amince da son Ibtisam yake, so mai tsanani wanda bai san iyakarsa ba. Iska ya fesar ya kwantar da kansa a jikin kujerar yana tuna fuskarta a lokacin da ya shaida mata za a maida ita gida. Ta yi murmushi, murmushin gefen baki ya yi, zuciyarsa na wani irin bugu kamar ganga don tuno ta ɗin da ya yi. Wani abu yake ji yana masa yawo a jikinsa. Buɗe ƙofar motar ya yi ya fita yana kallon gabas da yamma na unguwar da yake layin nasu babu wani mutane sosai sai wanda ba a rasa ba. Kallo ya gani ya dawo kansa kamar wanda suka ga wani ɗan fim ya tsaya. Tsaki kawai ya ja tare da ya nufi gate ɗin gidansu Ibtisam ba tare da fargabar komai ba. A hankali ya tura ƙofar gidan ya shiga. Asiya da take tsaye tana gyara inda busassun fulawa suka zubo ta ɗago ta kalli wanda ya shigo. Gabanta ne ya faɗi tozali da ta yi da kyakkyawan gaye a tsaye yana kallon gidan kamar mai nazarin wani abu. "Wow!" ta furta a fili ba tare da ta sani ba. Tsintsiyar hannunta ta faɗi ƙasa ba tare da ta sani ba, sai a lokacin ya kula da ita da kuma irin kallon da take masa. Tsaki ya ja a hankali yake nufar inda take, sai kuma ya juya kawai ya ƙyale ta dan shi ya tsani kallo a rayuwarsa. Har zai yi magana sai ga Jidda ta fito. Mayar da hankalinsa ya yi ga Jidda da bata kula da shi ba, ya ce, "Ke ina?" Sai kuma ya yi shiru, tunawa da ya yi bai san sunanta ba. Jidda da ta tsaya cak tana kallonsa da mamaki shi ta ce, "Mene? I forget her name. Ina yayarki?" Ya faɗa cikin wata irin murya mai daɗi da sanyi wacce ta kusa saka Asiya suman tsaye. "Anti Ifti tana ciki," ta faɗa kai tsaye tana ci gaba da kallonsa da mamakin waye shi, inda ta nuna da hannunta ya nufa directly. Asiya da ta kame a wajen tun da ta ji sautin muryarsa ta sake shiga cikin ruɗu da shauƙin da bata san dalilinsa ba. Har ya ɓace daga ganinta bata sani ba, sai da ta ji muryar Jidda na faɗin, "Anti Asiya, waye wannan ya shigo kai tsaye haka?" Bata iya bata amsa ba sai ta jingina da bango ta yi wani irin yanayi yana ratsa kowane ɓangare na jikinta. Babu kowa a babban falon, hakan ya saka ya tsaya cak yana kalle-kalle don ya ga ƙofa biyu ne, ya rasa wacce zai nufa. Jafar ne ya fito da plate a hannunsa yana cin dankali yana niyyar wucewa, da alama bai kula da Zaid ba. "Kai, ina yayarka?" A firgice Jafar ya kalli Zaid dan shi har ga Allah tsoro ya bashi dan bai kula da mutum a wajen ba. "Anti Ifti?" ya faɗa cikin tambaya. Daga masa kai Zaid yayi kawai. Jafar ya nuna masa part ɗin Umma yana ci gaba da kallonsa, bai ce komai ba, kawai ya shiga part ɗin Umma. Umma na zaune akan kujera, Ibtisam na kwance akan cinyarta tana share hawaye. Kawai suka ji sallama tare da shigowa. Ɗagowa Umma ta yi tana kallonsa cikin mamaki.
Da al'ajabi. Ibtisam miƙewa ta yi zaune tana kallon Zaid cikin tsoro, tana al'ajabin halayyarsa. Neman waje ya zauna, ya kalli Umma ya ce, "Ina kwana?" Umma mamaki ya hana ta amsawa, sai kallonsa kawai take yi cikin takaici. "Don't worry, ba wani abin ne ya kawo ni ba, kawai na tashi ina so na ganta ne," ya faɗa yana nuna Ibtisam da hannu yana kallon fuskarta. Da alama ita ma mamaki ne ya hana ta magana. "To kuma haka ake shigowa gida kai tsaye babu neman izinin kowa kamar gidan karuwai?" ta faɗa da takaici tana kallon sa. "Oh, I forgot, ashe fa sai an nemi izini, ko da yake ma ai gidanmu ne nima," ya faɗa bil haƙƙi, don shi har ga Allah ya manta da wani neman izini, abin da wanda ya tashi a Turai. "Wai me yasa kake bibiya ta ne dan Allah? Abin da kake so ka samu a tare da ni ka samu, to me na takura mun?" Ta faɗa hawaye na sauko mata daga idanta. Kallonta kawai yake ganin tana kuka, duk sai ya ji wani iri a jikinsa. A hankali ya ce, "Na faɗa miki na zo na ganki. Me yasa kake so ka ganta? Ko dan ka yi laifi an ƙyale ka shi yasa kake wa mutane abin da kaga dama? To wallahi ka jira san maci, don wallahi sai na kai ka kotu. Kai baka ji kunya ba ma ka lalata min yarinya, ka zo gabana kana ce min wai kana so ka ganta ne?" Kallon Umma yake da mamakin abin da take cewa, wanda shi sam bai gane ba, sai kawai ya taɓe baki ya ce, "Mama, ni fa ina son ta ne kuma auren ta zan yi," ya faɗa kansa tsaye yana ɗora ƙafa kan ɗaya. A tare suka kalli juna, Umma ta zaro ido tana mamakin jin abin da ya ce. Ibtisam ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ni kuma ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba har abada," ta faɗa cikin masifa tana hararsa. Miƙewa tsaye ya zuba hannunsa a aljihu ya zuba mata ido, kana ya ce, "So na ya zamar miki dole, gwara ma ki tattara duk wanda yake cikin zuciyarki ki saka a dustbin, in ba haka ba za ki ja masa bala'in da bai taɓa shiga ba a duniya. Mama, ki faɗa mata ta so ni, ba na son abu ban samu ba. Samun kanta da zaman lafiya shine ta saka sona a ranta, in ba haka ba kuma," ya faɗa yana ficewa daga falon. Da alama mamaki ya hana su sake cewa komai. A babban falon ya sake haɗuwa da Asiya, ko kallonta bai yi ba ya fice daga gidan gaba ɗaya, yana jin wani irin ɓacin rai in ya tuno kalaman Ibtisam. Ko da ya koma gida, motarsa har zai shiga cikin gida, sai kuma ya shiga falon Daddy dan ya ga kiran wayarsa lokacin yana tuƙi. Da sallama ya shiga, ganin su biyu ne ya saka ya juya zai fita. Daddy ya yi saurin cewa, "Ƙara so mana, ina za ka?" Bai ce komai ba ya karasa ciki, ya kalli wanda suke tare da Daddy ya ce, "Ina wuni?" ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba a lokacin. "Lafiya lau Zaid," Abba ya bashi amsa yana kallon sa da karanta yanayinsa. "Zaid," Daddy ya kira shi a tausashi yana kallon sa. Dago idon sa yayi ya ce, "Na'am Daddy." "Ka san wannan?" ya faɗa yana nuna masa Abba. Kallon Abba yayi kafin ya dawo da kallon sa ga Daddy ya ce, "A'a, shine mahaifin yarinyar da ka ɗauke." Dago kai ya sake yi ya kalli Abba na wasu sakan kafin ya mayar da kansa ƙasa, bai ce komai ba. "Zat, sun zo neman wa 'yarsu haƙƙinta bayan sace ta ɗin da ka yi. Kada keta bai ishe ka ba sai da ka yi mata fyaɗe. Me yasa ka yi min ƙarya, Zaid?" Da mamaki ya kalli Daddy, ya buɗe ido ya nuna kansa da yatsa ya ce, "Haka ta ce na yi raping ɗinta?" Daddy ya zuba masa ido ya ce, "In ba ka yi ba za ta faɗa ne?" Gefensa ya kalla ya furzar da iska daga bakinsa ya ce, "Daddy, ka san ƙarya ba ta cikin ɗabi'ata, ina faɗar gaskiya ne ko da gaskiyar za ta saka wani ciwon kai. Ni ban mata komai ba, kawai ta faɗa ne don ta yi min sharri, kawai don na ce ina son ta. Oh, wannan ne dalilin da ya saka mamanta take cewa na lalata rayuwarta?" Ya faɗa kansa tsaye yana cije lips ɗinsa. Abba ya kalli Daddy, shi ma ya kalle shi. Daddy ya ce, ya kalli Daddy ya ce, "A ina kuka haɗu da maman nata?" "Daga gidan nake yanzu." Ba shi amsa ya kan shi tsaye ba tare da shakka ko wani abun ba. Mamaki ya kama Abba da Daddy suka kasa magana, ya katse shirin da faɗin, "Na tashi ina so na ganta ne shi yasa na je saboda ina son ta." "Kana son ta fa kace?" "Eh Daddy, ina son ta, na faɗa maka yanzu ma daga can gidan nake. Dan na ce ina son ta. To ba hakan yana nufin ta samu damar da za ta yi min abin da ta ga dama ba, wallahi dan ina son ta ba zan fasa yi mata hukunci ba," ya ƙara faɗa yana kwaɓa. Wani irin sanyi ne mai daɗin gaske ya ratsa zuciyar Daddy har ya kasa ɓoyewa. Ya bayyana a kan fuskarsa ya ce, "Kana so ka ce min kana son ta da aure, Zaid?" "Oh Dad, sau nawa zan faɗa maka ne wai? Ina son ta, ina son ta, ina son ta, dole kuma ta so ni, babu wanda za ta so bayan ni. Na faɗa mata wannan," ya ƙarasa faɗa a fusace yana kallon wani wajen daban. "Dad, ka faɗa wa mamanta in na je gidan ta daina cewa ban nemi izini na shiga ba, a ganina ni ma gidanmu ne. Ina da right," ya faɗa yana kallon Abba da yake kallon sa kawai. Murmushi yayi ya ce, "Gidanku ne, to ta daina faɗa, bana so," ya sake faɗa yana kallon wani wajen na daban. Murmushi Abba yayi mai sauti ya kalli yadda Daddy ya zuba wa Zaid ido ya ce, "Shikenan Zaid, tashi ka je." Jin murya Abba ya saka shi ya kalli Abban dan shi har zai ce wani abun sai kawai ya fasa ya miƙe ya fita.
Dadi ya kalli Abba ya ce, ni na rasa ma abin da zan ci, wannan wace irin soyayya ce. Daman ana so dole ne, yanayinsa ne shi kawai a haka yake. Abba ya faɗa muryarsa a sake, tunda na ji hakan sai na ji ina so na sake neman wata alfarmar a wajenka a karo na biyu. Dadi ya faɗa yana kallon Abba. Gyara zama Abba yayi ya ce, to ina jin ka, batu ne dai akan Z ɗin. Kar ka ga kamar na cika son kaina da yawa, ba haka ba ne ba wallahi. Ina dubawa ne yau in na faɗi na mutu na bar duniya, wa na bari wanda zai kula da lamarina? Dan dai a haka ni gani nake da Z da babu duka ɗaya ne, tunda shi abu kaɗan ne yake tunzura shi, baya kau da kai akan fushi ko kaɗan. Tunda ya furta yana son Maryam, tabbas yana son ta. Shine nake neman alfarma dan Allah ta yi amfani da son da yake mata ta gyara shi, ta dawo da shi hanya madaidaiciya, ta nuna masa abu mai kyau da mara kyau. Abba ya yi shiru yana sauraron sa ya ce, ta wace hanya kenan? Ko kana so a bayyana musu zancen auren ne? A'a, ba haka nake nufi ba. Mace na canja mutum da halayyarsa lokaci, ko da shi baya son ta balle kuma yana so. So nake dan Allah ka yi mata dabara ta saki jiki da Z ko da a matsayin abokinta ne. Duk wani motsi nasa in yayi ba daidai ba ta gyara masa. Na san tabbas ba zai yi saurin karɓar gyaran ba, amma tun da har yana son ta zai gyara ɗin. Wannan shine alfarmar da nake nema a wajen da kai da ita. Ajiyar zuciya Abba ya ce, to yanzu gaskiya ba na ce za ta yi ba, dan ita ta ce ya yi mata fyaɗe, shi kuma ya ce bai yi ba. Kaga kenan akwai wannan zafin a ranta. Amma yanzu in na koma gida zan faɗi duk yadda muka yi da kai. Insha Allah zan lallashe ta ta amince da buƙatar, duk da daman mijinta ne, nauyin hakan a wuyan ta yake. Auren nasu kuma ni bana son su san da shi a yanzu. Za mu yi saurin datse shi, ba mu san me Allah ya tanadar a cikinsa ba. Za mu jira mu gani na zuwa wani lokaci. Ka yi haƙuri dai, ba wai ina so na sake kare Zaid ba ne, amma tun da nake da Zaid baya min ƙarya. Shi yana faɗar gaskiya ne, ko da faɗar gaskiyar tasa za ta saka wani a cikin tashin hankali. Ya ce min, Dadi, ni in na yi ƙarya ji nake kamar an ɗora min wani abu mai nauyi a ƙirjina. Da na faɗi gaskiya sai na ji ya tafi. Tun da ya furta bai yi ɗin ba, amma ita ba mu san tata hujjar ba, wataƙila ta fi shi gaskiya. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Dadi ya faɗa da yanayin farin ciki. Babu komai, an zama ɗaya ai, sai dai zan sake maimaitawa, in ya kasance ta ce ba ta son auren za a katse shi, don ba na so na yi mata dole, don ba ni na haife ta ba. Abba ya faɗa yana kallon Dadi. Babu komai, da gaskiyar ka ai, Dadi ya faɗa shi ma. Miƙewa Abba ya yi tare da faɗin, ni zan wuce sai wani lokaci. Shi ma Dadi miƙewa ya yi. Suka yi musabaha, Dadi ya rako shi har bakin motarsa yana ta yi masa godiya ya tafi. Zaid kuwa samansa ya nufa, ya buɗe wata durowa ya ɗauko cardboard paper, yana so ya zana wani takalmi ne. Kayan zanensa ya ɗauko ya baje su a kusa da shi, ya ɗora cardboard ɗin akan wani katako mai kama da allo, ya zauna ya lumshe ido yana tunanin ta ina zai ɗora fensil ɗin ya fara zana. Maimakon ya hararo abin da zai zana, sai da ya hango fuskar Ibtisam tana masa murmushi. Buɗe idon sai da sauri ya girgiza kai yana ɗan dukan kansa ya ce, please ki bar ni na yi aikin nan. Na yarda ina son ki, ya faɗa kamar yana magana da ita yana lumshe idonsa. A hankali ya fara zanen nasa cikin ƙwarewa, sai dai maimakon ya zana takalmin sai ya tsinci kansa da fara zana Ibtisam. Sai da zanen nasa ya yi nisa sosai kana ya fahimci abin da yake zanawa. Oh, ya furta yana dafe kai tare da kafawa zanen ido, ganin ya gama zana fuskar ta gaba ɗaya ta fito tar kamar hotonta. Murmushi ya yi mai kyau wanda haƙoransa suka bayyana, ya saka hannu yana shafa fuskar da zanen. Tana da kyau, ya furta har lokacin murmushi a fuskarsa, yana jin wani irin nishaɗi yana zaga kowane lungu da saƙo na jikinsa. Lokaci ɗaya ya tsinci kansa a cikin farin cikin da ya jima bai yi ba. Maimakon ya yi abin da yake gabansa sai kawai ya ci gaba da zana ta yana yi yana murmushi. Tsaf ya zana ta, ya ɗauko kala yana shafawa inda ya kamata a sakawa. Take zanen Ibtisam ta fito cikin riga ja wacce a gabanta ya rubuta love da kalar baki mai kyau, kanta babu ɗan kwali. Wow, masha Allah, ya furta lokacin da ya gama yana ƙarewa hoton kallo. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka ya kalli wanda ya shigo, fuskarsa har lokacin ɗauke da murmushi. Ganin wanda ya shigo ya saka ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Wow Z, wace ce wannan? Hamid ya faɗa yana kallon zanen da Z ya yi, don sosai ya yi kyau. She is my favorite, ya faɗa muryarsa can ƙasa yana yi wa hannunsa kiss. Yana shafa hoton har lokacin murmushi yake. Shi kuwa Hamid ya mamanta abin da ya kawo shigun abokin nasa. Yana murmushi, hakan ya sanya ya shagala da kallonsa har sai da Z ɗin ya kalle shi ya ce, kallon fa Z, kaga yadda murmushi yake maka kyau kuwa? Allah kana ɓoye kyawunka in ka haɗe fuska. Yanzu dai faɗa min, ka yadda kana son ta? Hamid ya faɗa yana zama a kujerar da take kusa da shi. Limshe ido yayi ya buɗe ya ce, yes, I love her. Ina losing control a kanta yanzu fa. Sample ɗin shoe Ɗin nan na ɗauko zan zana, sai kawai gani na yi na zana ta, ya faɗa yana sake kallon zanen da ya yi. Finally Z in love, wow. Mu ajiye batun love a gefe, yanzu ya batun zanen takalmi? Ka san fa gobe za su zo karɓar sample ɗin. I will try my best, ya faɗa yana ajiye zanen fuskar Ibtisam akan gadonsa. Ya ɗauko wata cardboard paper ɗin ya ajiye da niyyar fara zane. Kai Zaid, gaskiya tana da kyau, masha Allah, Hamid ya faɗa yana ɗaga zanen yana ƙare masa kallo. Murmushin da yake kan fuskarsa ne ya gushe lokaci ɗaya. Ya karɓi zanen ya ajiye a gefensa yana sake haɗe fuska. In ba dan kai ne ka ce haka ba, da yanzu na zubar maka da haƙora wallahi. Ka sani ina son abu ne kaɗai nake son yabansa, ya faɗa yana ƙoƙarin fara zanen. Murmushi Hamid kawai yayi, baya so ya tanka masa ya fasa zanen, shi yasa yayi masa shiru yana kallon sa yana zanawa cikin ƙwarewa. A ɓangaren Abba kuwa, ko da ya bar gidansu Zaid, gidansa ya nufa. Bayan ya shiga ciki ya huta, yayi wa Umma waya ya ce su zo ita da Ibtisam. Babu jimawa suka shigo falon nasa, da sallama suka zauna. Abba ya kalli Ibtisam ya ce, Maryam. Dago ido ta yi ta kalli Abba ta ce, na'am. Da gaske yaron can ya yi miki fyaɗe? Dam gabanta ya faɗi, ta dafa ƙirji tana rarraba idanu a ƙasa, ta kasa cewa komai. Wannan wace irin tambaya ce, Abban Jafar? To yaron nan ma har a tsaya ana tambaya ya yi fyaɗe? Ɗazu fa ya zo gidan nan, kai baka ga shigarsa ba. Kamar yana niyyar tsallake wuta, ba neman izini ba komai ya shiga har tsakiyar falo na ya zauna akan kujera yana kallon idona yana ce min wai yana son Ibtisam, har da wani kafa sharuɗan banza da wofi, shine ka zo kanta kana tambaya a kansa, Umma ta faɗa tana kallon Abba da mamaki. Halisa, ba ke na tambaya ba, ki bari wacce na tambaya ta bani amsa. Maryam, ina jin ki. Sun kuyar da kai ƙasa ta kuma ɗaga shi da alamin e. To tun da har ya aikata abin da na ga zai fi kawai zan ba shi auren ki ne, dan a yanzu shine wanda ya dace da ya aure ki. Abba ya faɗa kansa tsaye yana kallon yanayin Ibtisam. Aure, Abba? Ta tambaya a firgice tana kallon sa. Eh, aure Ibtisam, tunda har ya kasance yayi raping ɗinki, ai shine ya dace ya aure ki a halin yanzu. Muryar ta ce ta soma rawa kamar za ta yi kuka. Umma za ta yi magana yayi saurin ɗaga mata hannu. Ibtisam ta ce, tsakani da Allah Abba bai min komai ba, na faɗa ne kawai dan a hukunta shi, amma wallahi Allah bai min fyaɗe ba. Dan Allah kakka aura min shi, wallahi ba na son sa, ta faɗa tana fashewa da kuka. Murmushi Abba ya lokaci na farko da ya ji Zaid ya burge shi har cikin ransa, halayyarsa ta rashin yin ƙarya ta burge shi sosai. Ya ce, amma shi ne kika ce ya yi miki, kika saka za mu kai ƙararsa akan laifin da bai aikata ba? Ƙananun mutane za ki mayar da mu yanzu, da mun kai ƙarar da wanne ido za mu kalli yaron da kuma mahaifinsa? Ka yi haƙuri Abba, ni so nake a hukunta shi yasa na faɗa, ta faɗa cikin kuka. Ajiyar zuciya Abba ya ce, babu komai, tun da kin gano kuskurenki na fasa baki aurensa. Kina so ya rabu da ke ya bar cikin rayuwarki? Ai da sauri ta ɗaga kai alamin e tana kallon Abban nata. Gyara zama. Abba ya ce, Maryam, yaron ya ce yana son ki, wannan dalilin mahaifinsa ya nemi alfarmarki akan yana so ku zama abokai da ke da shi. Duk wani abu da kika ga yayi ba daidai ba ki faɗa masa, zai amince tun da yana son ki. Maryam, yaron maraya ne, ashe mahaifiyarsa ta rasu tun bai kai haka ba. Rashin mahaifiya wacce za ta nuna masa daidai da ba daidai ba ya saka ya koma haka, yake yin komai da zuciyarsa ba tare da yayi aiki da kwakwalwarsa ba. Dangin mahaifinsa ba su da burin da ya wuce su kashe shi, su kashe mahaifinsa, su gaje dukkan dukiyar da ya mallaka a duniya. Tun mahaifiyarsa na raye suke nuna mata ƙiyayya ƙiri-ƙiri. Wannan abubuwan ne suka yi wa kansa yawa, shine suka kai shi ga wannan zafin zuciyar da yake da ita. Ya nemi alfarmata akan na saka ki ki ɗora masa tarbiyyar yaro akan daidai, ni kuma na ce sai na ji ta bakin ki. Yanzu kina ganin zaki iya? Abba ya ƙarasa da wata irin murya mai nuna zallar tausayi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood